A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta AA Boka. A ci gaba da kawo muku magunguna da muke da kuma amfanin itatuwa da tsirrai a cikin wannan tasha mai albarka. Mun taɓa kawo muku amfanin tsamiya a cikin wannan tasha. A yau za mu kawo muku amfanin tsamiya kashi na biyu da kuma illolinta ga lafiyar ɗan adam. Kar ku manta, idan kuka fara ziyartar wannan tasha mai albarka, ku danna subscribe da ƙararrawa. Tsamiya na ɗaya daga cikin 'ya'yan itatuwa da ake amfani da su a ƙasar Hausa, kama daga fannin abinci da kuma magani. Tana da amfani mai tarin yawa, haka kuma tana da wasu illoli, musamman idan aka sha ba bisa ƙa'ida ba. Tana kuma da illa ga wasu ɗaiɗaikun mutane, domin akwai mutanen da take ɗagowa cututtuka kamar iska, kamar na kumburi ko kuma ƙaiƙayi da kuma ƙurajen jiki. Ana amfani da tsamiya wajen sarrafa kayan sha, inda a yau wajaje da dama wasu kan ƙulla ta a leda, bayan sun tace sun gauraya da sukari, sai su saka na'urar sanyi kamar firija kenan. Wasu kuma sukan ɗauke ta a matsayin magani ko kuma haɗa abinci ko ita, domin akan yi kunun tsamiya da kuma tuwon tsamiya a wasu yankuna kamar a Zuru, a Riba da sauransu, kamar a su jihar Kebbi. Wannan tasha mai albarka ta duba yiwuwar kawo muku matsalolin da tsamiya ke magancewa. Ga kaɗan daga cikinsu. Cikin matsalolin da tsamiya ke magancewa akwai mura da zazzaɓi, akwai tashin zuciya ga masu juna biyu, akwai tsutsar ciki, akwai cushewar ciki da rashin yin bahaya, akwai matsalolin da suka shafi na hanta wato liver da kuma maɗaciya. Tana wanke dattin ciki da kuma cushewar hanji. Ana amfani da ganyen wajen magance cututtukan daji, ma'ana kansa. Ana tafasa ruwanta a yi wanka da su da magance ciwon gaɓoɓin jiki, ma'ana arthritis kenan. Tana saka cin abinci, a duk sanda ka ci abinci da kuma sanda ka sha tsamiya za ta sa ka saurin jin yunwa. Illolinta kuma sun haɗa kamar haka: tsamiya tana iya haifar illa ga masu ciwon sukari, ma'ana diabetes kenan, saboda tana illa ga adadin yawan sukarin da ke a cikin jiki. Haka kuma ga waɗanda za a iya yi wa fiɗa, ma'ana surgery kenan ko tiyata, kada ka sha tsamiya ko kada su sha tsamiya aƙalla makonni 2 kafin a yi musu wannan tiyata. Ga mai fama da rama, yawan shan tsamiya na iya ƙara masa ko na iya samar masa saboda rage ƙiba sosai. Ma'ana idan mutum yana da rama, kar ya kuskura ya lazumci shan tsamiya. A guji shan tsamiya a sanda ake shan wasu magungunan rukunin kamar Ibomol da aspirin. Tsamiya tana rage sha'awar ɗa namiji idan matsananciyar sha'awa ta yi yawa namiji ya daina yawan shan tsamiya, zai ji ligis. Idan kuma ta ma yawa ka sha tsamiya za ta rage. Idan ƙiba ta yi wa mutum yawa a jikin mutum kuma yana son ya rage ƙiba, to ya dinga shan tsamiya, amma a san adadin yadda za a sha. Mai fama da gyambon ciki, ma'ana ulcer kenan, ya san yadda zai yi ta'ammali da tsamiya, saboda tana da damuwa ita ma wani ɓangaren. Ba so ake a dinga amfani da ita kamar yau da kullum ba, ana amfani da ita ne na taƙaitaccen lokaci. Ga ƙarin bayani daga wajen wata shahararriyar wacce ta san ita ma amfaninnikan tsamiya da kuma ƙarin bayani da za ta yi mana a cikin wannan tasha mai albarka.
Kwanakin baya na muku bayani akan advantages ɗin tsamiya, ko in ce amfanin da tsamiya yake yi ma ɗan adam a jiki. To, saboda tsamiya yana ɗauke da sinadarai da dama, shi yasa yau ma na ƙara kawo muku wasu fa'idan da ban gaya muku a baya ba. Ita tsamiya an yi bincike a kanta, sannan an gano cewa tana ɗauke da manya-manyan sinadarai da dama. Sinadarai da aka gano a jikin tsamiya suna da matuƙar tasiri a jikin ɗan adam. Sannan tsamiya tana ba wa mutum kariya akan cututtuka kaman haka. Tsamiya yana ɗauke da wani matuƙar sinadari wanda yake faɗa da duk wani cuta da yake jinin ɗan adam. Tsamiya yana ɗauke da wani sinadari da yake hana ƙwayar cuta shigan jikin ɗan adam. Sannan tsamiya yana hana ƙwayar cuta shiga jikin ɗan adam. Tsamiya yana ɗauke da sinadari da yake ƙarfafa zuciya. Sannan tsamiya yana ƙara ma zuciya lafiya. Zuciyar da kitse ya mata yawa, zuciyar da jini yake kasa wucewa sakamakon wani nama ko wani kitse. To muddin ana shan tsamiya, in Allah ya yarda za a samu saukin wannan cutar. Mutumin da yake fama da rikicin ciki ko ciwon ulcer, tsamiya tana gyara wannan matsalan. Sannan wanda yake fama da ciwon tari ko mura, haka ma masu fama da sanyin ƙirji, tsamiya tana gyara wannan matsalan. Haka ma waɗanda kitse ya musu yawa a jiki, yayin da za su dinga tafasa tsamiya suna sha safe da daddare, to in Allah ya yarda za su samu yadda suke so. Tsamiya yana rage cutar hawan jini. Sannan tsamiya yana sa ma ɗa namiji da kuma ‘ya mace fertility. Muna da magunguna da dama, sannan muna turawa a duk garin da mutum yake a faɗin kasan nan. Muddin ka siya kayan mu, za mu tura maka. Muna turawa Niger, muna turawa Cameroon, muna turawa Saudi. Muna da magunguna da dama, muna da maganin karin girman gaba, na karin girma, na sanyi, na hana kawowa, magunguna da dama. Za ku iya ɗaukan wannan namban domin kiran mu domin siyan kayan mu. In ku ba mu ɗauka ba, za ku iya mana magana ta WhatsApp, namban waya 08160210567. Yadda za a yi amfani da tsamiya domin samun warakar cututtukan da duka na lissafa: da farko za a samu tsamiya kamar haka, sai a jika. Yayin da aka jika, sai a bar shi ya kwana. Yayin da aka bar shi ya kwana, sai a tace ruwan. Yayin da aka tace ruwan, to ana buƙata a dinga shan safe da daddare. To in dai kana fama da cututtukan da na lissafan nan, yayin da ka yi amfani da tsamiya, to in Allah ya yarda za samu waraka. Sannan tsamiya yana ba da daman.